Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Talata, 20 ga watan biyu na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaranmu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa a lokacin da ake neman abinci a Najeriya, sai ga manyan motoci za su tsallaka ƙasar jamhuriyar Nijar da kayan abinci. Jami'an gwamnati sun ba da umarni an maida kayan abincin Najeriya domin saidawa a kasuwanni. Jama'a dai dama na kokawa ganin yadda ake ɗiban abincin daga Najeriya zuwa fidda su wasu ƙasashe, inda suke kokawa kan matsanancin yunwa da ake ciki a cikin faɗin Najeriya. Sai dai al'umma sun bayyana cewa tuni jami'ai suka dawo da waɗannan manyan motoci cikin Najeriya. Haka zalika an ce dukkan wanda ya ga motocin za su tsallaka da kayan abinci ƙasashen ƙetare ya gaggauta sanar da jami'an tsaro mafi kusa da su, inda aka bayyana hakan da jawo ƙarancin abinci a faɗin Najeriya. Wasu matasa sun samu mafita yayin da ake fama da tsadar siminti a Najeriya. Matasan dai biyu sun yi koyi da iyaye da kakanni wajen gina gidan jar ƙasa, yayin da suka ɗebo jar ƙasa suka haƙi bulo inda suke ginin su domin gujewa tsadar siminti a faɗin Najeriya. Sai dai wasu mashawarta sun shawarce su da cewa idan za su tare a gidan su yi amfani da hulan kwano. Tsumagiyar kan hanya, faɗi yaro faɗi babba, yayin da matasan sakatariyar APC a Najeriya suke gudanar da zanga-zanga kan mawuyacin halin da ake ciki. Haka zalika an bayyana cewa su ma 'yan jam'iyyar APC wannan wahalhalun bai bar su ba, inda matasan suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu domin nuna ɓacin ransu ganin irin halin da ake ciki a faɗin Najeriya. Haka zalika sun gudanar da zanga-zangar ne na lumana domin nuna ƙin amincewa da tsadar abinci da ake fama da ita a ƙasar Najeriya. Haka zalika shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da kafa kwamiti na musamman domin yaƙi da miyagun ayyuka a manyan makarantu a faɗin Najeriya. Shugaban ƙasar ya naɗa Suleiman Kazaure, tsohon shugaban NYSC, a babban muƙami. Wannan naɗi dai na zuwa ne jim kaɗan bayan Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya daga Addis Ababa. Haka zalika al'umma da dama na tofa albarkacin bakinsu ganin yadda suka bayyana cewa ana ƙoƙarin ganin cewa an magance matsalar yunwa da ake ciki a faɗin Najeriya. Kusan mako 2 bayan abin da ya afku a jihar Kogi, wasu 'yan bindiga sun ƙara sace fasinjoji aƙalla guda tara da ke kan hanyar zuwa Lakwaja. Haka zalika 'yan bindigan sun tara motar ne tare da sace fasinjojin da ke cikin motar, inda har yanzu dai ba a fito da wani cikakken bayani ba. 'Yan bindigan sun yi garkuwa da mutanen ne guda tara mako 2 bayan abin da ya faru, inda suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi a mako 2 da suka gabata. Yayin da ake fama da fatara da yunwa a Najeriya, 'yan bindiga sun ƙona buhunan hatsi masu yawa a ƙauyen jihar Neja, inda aka bayyana cewa maharan sun banka wa kayan abincin wuta tare da buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Haka zalika 'yan bindigan sun ƙona buhunan sama da guda 100 na kayan abinci da shanu da gidaje a jihar Nejan. Sai dai masana da dama na tofa albarkacin bakin su, inda suka ce yanzu babu abin da ya rage wa 'yan Najeriya face addu'a, domin kallon kullum abin na ƙara ta'azzara a faɗin ƙasar. Ƙungiyoyin ƙwadago ta ƙasa NLC ta sauka daga buƙatar naira miliyan 1 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata, ta gindawa sharuɗa kan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ta yi ragi na musamman. Ƙungiyar ƙwadagon dai sun sassauta wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, sun kafa sabbin sharuɗa inda suka rage kuɗin da suke buƙata kan naira miliyan 1 a matsayin ƙarancin albashi. Irin bashin matsanancin tattalin arziki da muke ciki, mun ma rasa da wani laifi za mu kama gadon Emefiele, cewar Akpabio. A lokacin da muka duba yanayin tattalin arzikin ƙasar nan, lamarin ya yi muni sosai, inda ya bayyana cewa 'yan Najeriya babu abin da ya rage musu ba sai su ci gaba da yin addu'a. 'Yan bindiga sun sace matafiya da dama a kan titin jihar Kogi. Wannan na zuwa ne kimanin makonni 2 bayan an yi garkuwa da fasinjoji a Abuja. Wani da matarsa ke cikin waɗanda aka sace ɗin ya bayyana saƙon da 'yan bindigan suka aiko masa. Haka zalika ya roƙi gwamnatin tarayya ta sassauta domin kuma ta ga an karɓo waɗannan mutane da aka sace ɗin.
Sanata Muhammad Sani Musa ya yi tir da yadda bankin CBN ya karya darajar Naira a Najeriya. Ya ce babu mai hankalin da zai haka a duniya, inda ya ƙara da cewa al'umma dama na kokawa. Sanatan na APC dai ya fito ƙarara ya caccaki manufofi da tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa al'ummar Najeriya na cikin wani hali sakamakon karya darajar Naira a faɗin ƙasar. Duk da halin da ake ciki, jam'iyyar APC na ƙara karɓuwa a wurin 'yan Najeriya. Tsohon mataimakin shugaban majalisar Abia, Ifeanyi Echo, ya jefar da lema ya koma jam'iyyar APC. Babban jigon siyasar ya bayyana dalilinsa na shiga jam'iyyar APC maimakon LP mai mulkin jihar Abia. Haka zalika ya bayyana cewa al'umma dama na kokawa ganin da ake cikin matsanancin halin rayuwa a ƙasar nan. Ya roƙi gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ganin cewa ta waiwayi al'ummar Najeriya da idon rahama. Lokacin murnar malaman jami'a ya yi, yayin da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta fara share musu hawaye da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ta ƙi. Haka zalika an bayyana cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta fara faranta malaman jami'o'in rai bayan dogon lokaci da suka ɗauka, inda aka bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne sakamakon gujewa yajin aiki a Najeriya. Miyagun 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kai farmaki a hedkwatar 'yan sanda a Zamfara, inda suka tafka ɓarna. An bayyana cewa miyagun 'yan bindigan sun yi shiga ne irin na jami'an sa kai da aka yaye a kwanakin baya. Haka zalika sun shiga cikin gari tare da zuwa hedkwatar 'yan sandan da buɗe wuta kan mai uwa da wabi, inda aka bayyana cewa sun hallaka 'yan sanda guda biyu. Gawa bata tsira ba a wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai a jihar Enugu, sun tafi da masu rakiyar gawa tare da sace gawan baki ɗaya. Sai dai a wani ɓarin guda, gwajin Emefiele ya sanya gwamnatin Bola Ahmed Tinubu cikin ruɗani. Akpabio ya bayyana cewa gwamnatin ta ma rasa laifin da za ta tuhumi tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN. Ana dai zargin Emefiele ne da wawure dukiyar ƙasa. Haka zalika an bayyana cewa tuhume-tuhumensa suna gaban kotu. Zaki ya halaka mai bashi abinci a jami'ar OAU da ke Ile Ife. Lamarin ya faru ne a jiya ranar Litinin 19 ga watan Fabrairu. A cewar kakakin jami'ar, bayanai sun nuna mutumin ya shafe fiye da shekaru 10 yana ciyar da zakunan. Haka zalika an bayyana cewa zakin ya zama ajalinsa. A wani ɓarin guda kuwa, kotun shari'ar Musulunci a Kano ta yi hukunci kan matashiyar 'yar TikTok ɗin nan Ramlat Muhammad. Kotun ta ɗaura matashiyar a gidan gyaran hali kan zarge-zarge da ake yi kanta. An ɗaura Ramlat ne kan zargin yaɗa baɗala da karuwanci a kafafen sada zumunta. Haka zalika an bayyana cewa za a gurfanar da ita a gaban kotu domin yanke mata hukunci daidai da laifinta. Gwamnatin jihar Kebbi ta sanar da jama'a cewa wata mummunar annoba ta sauka a garin. Haka zalika gwamnan ya bayyana cewa sabuwar annoban mai kisa ta ɓulla a jihar Kebbin, ya kamata al'umma su kiyaye. Gwamnatin jihar Kano ta magantu kan zarginta da sa hannu da aka cire Murja Kunya daga gidan gyaran hali. A cewar kwamishinan watsa labarai na jihar, yanzu Murja na hannun hukuma, ba a sike ta ba. Ya ce akwai sabbin tuhume-tuhume da ake yi wa Murja ne. Dalilin da yasa aka fito da ita kenan daga gidan gyaran hali. Wannan ya biyo bayan da al'umma suke sukan gwamnatin Kano ganin cewa bai kamata a ciro ta ba daga gidan gyaran hali sakamakon cewa tana yaɗa baɗala da karuwanci a faɗin jihar Kano.